Kana sallallahu alaihi wa sallama yaqul, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance yana cewa, ma min ummati, babu ɗai daga cikin al'ummata, min ahadin illa wa ana a'rifuhu yawmal qiyama. Annabi tsira da aminci ya ce babu ɗaya daga cikin al'ummata face ranar tashi alkiyama she na gane shi. She na me? She na gane shi. Ƙalu, she sahabbai su abin ya ba su mamaki, suka ce ma Annabi, wa kaifa ta'rifuhum ya Rasulallahi, ya annabin Allah, ya za ka yi ka gane su? Fi kathratil khala'iqi, a cikin wannan yawan halittu da za su tsayu a farfajiyan kiyama, ya annabin Allah, za ka yi ka gane su? Qala, shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Aisha, akwai dan ƙara a gurin ki da Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a ra'aita, shi Annabi ya buga masahabbai misali ta yanda zai gane da al'ummansa ranar tashi alkiyama. Yace, a ra'aita law dakhalta siratan fiha khailun, shin kana ganin idan ka shiga cikin garkuna na dawakai, bi ma'ana idan ka shigo cikin garken da akwai dawakai, khailun duhum buhum, duhum bi ma'ana ya ce baƙaƙen dawakai, ka shigo cikin garkunan da zallan baƙaƙen dawakai, dokuna kenan ko dawakai ne a cikinta, shine duhum, baƙaƙe, wa buhum, waɗansu malamai sun ce baƙi, shi ma baƙi ne, waɗansu suka ce kalan da babu wani launi a tattare da shi. Shi buga musu misali, shin ka gan ka shigo cikin abin nan garke na dawakan daga baƙi gashi babu wani, ko kuma kalan da bai da wani kala ɗauke da shi, shin kana iya gane wanda zai shigo da wani kala daban ko ba za ka iya gane ba? To shine ya ce masa, ai ara'aita law dakhalta sayratan fiha khailun duhum buhum wa fiha farsun, a ciki kuma katarar da alfars, katarar da abin hawa kenan, doki a cikinta, ghurrun muhajjalun, a cikin waɗannan baƙaƙen dawaku katarar da akwai farin doki, ghurrun ai fari a goshin shi, ma'anan kenan. Sa'annan muhajjal, farin doki wanda a guraben ƙafafun shi ko faɗin shi na ɗauke da fari. To shin zaka gane shi a cikin baƙaƙen dawakunan nan ko ba za ka gane ba? Annabi ya tambaye su hakan nan, ya buga musu misali da wannan, zaka gane ko ba za ka gane ba? Yace, amma kunta ta'rifuhu minha, shin ba za ka gane ita wannan da take da fari a goshi da kuma fari a kafaɗun, za ka gane ko ba za ka gane ba? Qala bala, shi sahabbai suka ce ƙwarai da gaske ya annabin Allah, za mu gane matiƙan ganewa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fa inna ummati yawma idhin, lallai kuwa to hakan nan al'ummata a wannan yinin ranan tashin alkiyama, gurran ai masu ƙyalƙyalin fiska, hasken fiska shine gurran, suna masu hasken fiska, minas sujudi, na daga guraben sujjadansu, na tsaban a koda yaushe goshinsu na sujjada wa Ubangiji. Muhajjaluna, suna masu farin haske ko kyalkyali na guraben awwalansu, gabannin awwalansu, shine ai muhajjaluna minal wudu'i, suna masu hasken abin nan gurabe ko masu kyalkyalin game da alwalansu, yanda Abu Huraira ya tabbatar cikin hadisi, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu, har yake cewa Annabi ya ce, faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda yake so ya tsawaita guraben alwalan shi kenan ya ɗara ma, alal misali in aka ce wanke hannu, kana iya ɗarawa ka wanke har nan domin hasken ka iso har nan. Hakan abin da ya shafi allon hannu ko abin nan na hannu, kana iya kawo shi har nan sabila da hasken ka iso har nan, a ƙarƙashin bayanin hadisin in hakan nan hadisi kaman hakan nan Ibn Qutayba yake ba da labari, yake cewa an Malik an Ala ibn Abdurrahman an abihi, daga gurin Malik, daga gurin Ala dan Abdurrahman, daga gurin mahaifin shi, nafsin hadisin da aka rawaito daga gurin Abu Huraira, ke cewa ai an Abu Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu, Daga gurin Abu Huraira, idan Allah ya tabbata gare su, yake cewa anna Rasulullahi.